Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, danna like. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe. Danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Slicta, seconde.
Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta, kashi na 15. Ba musu ta juyo ta zo ta durƙusa inda yake. Hawayen da take makalewa suka zubo, ta ce, "Dan Allah yaya, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Ya ce, "Me kika min?" To, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Na ce, "Kin man wani abu ne?" Ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri dan Allah yaya Maina." Ya ce, "Ni ba abin da kika min. Na kira ki ne kawai kin min tsallen kwaɗo, kwas shi nake sha'awar gani." Nan fa ta zaro idanu tana kallon sa, "Tsallen kwaɗo yaya?" Ya ce, "Ashe kin ji ni kike tambaya ta kenan don kin rena ni?" Ta yi shiru tana sharar hawayen fuskarta. Ta tuna tun da take a rayuwarta ba a taɓa sa ta tsallen kwaɗo ba. Hasali ma babu wanda ya isa ya saka ta tsallen kwaɗo ko da a makaranta saboda girman mulkin baffanta. Ta soma yarfa hannuwanta tana kuka, ta soma roƙonsa, amma ya yi biris kamar bai san tana yi ba. Sai ta tashi ta kama kunnuwanta ta soma yi. Kukan da take yi ta janyo hankalin Sinyana falon, da sauri ta ƙaraso gurin. Ganin abin da ke faruwa ya sa ta ja turus cike da mamaki, ta juyo tana ba shi haƙuri. Ya ɗaura fuska yana kallon ta, can da abin ya ba shi haushi ya ce, "Join her." Ta zaro idanuwanta tana kallonsa, ya daka mata tsawa ba shiri ita ma ta fara, jikinta na rawa. Kusan awa ɗaya suka ɗauka suna jigata. Duk sun jigata sun gaji, ba kamar Afiya da har hawayen ma sun ƙafe. A haka Bilal ya shigo ya same su, salatin da yake yana tafa hannayensa ne ya dawo da hankalin Yarima zuwa gare su. Ya ce, "Subhanallah. Anya Aiman kana tsoron Allah kuwa?" Ya ɗauke kansa daga kallonsa ba tare da ya yi magana ba. Ya ci gaba da kallon bal ɗinsa. Bilal ya kalle su yana faɗin su tashi. Ba shiri suka tashi, amma me Afiya ta faɗi jagwab sumammiya. Sai dai me gogon naka ko razana bai ba, hasali ma ya ƙara gyara zamansa yana ƙara zuba wa TV manyan idanunsa. Abin da ya ƙara ƙular da Bilal kenan. Tunda ba halin ya taɓa ta, ita matar aure ce. A haka sai Bilal ya janyo wayarsa a ransa a matuƙar ɓace. Yarima na ganin haka ya san ba zai wuce mai martaba zai kira ba. Sai ya wuf ya ƙwace wayar yana kallonsa ya ce, "Kai, me yasa baka da hankali ne? Menene abin damuwa a nan Bilal?" Ya ce, "Babu. Sannan kai ne babban marar hankali, marar tausayi da tawakkali da zaka zauna kana wulaƙantar da 'yar mutane. Ka sake ta mana. Sannan ka ɗauke ta ka kai wa wanda ya aura ma ita, ka ce masa ba ka son ta, ba ka son ta, ya raba auren. Ya fi ka zauna kana cin amanarta." Yarima ya yatsuna fuska yana kallon inda take kwance kafin ya dube ta ya ce, "Ko kashe ta na yi ƙanwata ce." Sai ya ce, "Ba ƙanwarka ba, ɗiyarka ce, kai ka tsuguna ka haife ta, banza mugu, mugu kawai." Kalaman Bilal sun soma harzuƙa shi. Bai ce komai ba, ya tsuguna ya ɗauki Afiya ya nufi ɗakinta da ita. Bilal na biye da shi ransa a matuƙar ɓace a harzuƙe. Aiman ya soma taɓa jikinta ya ji ya yi sanyi gabaki ɗaya, duk sai ya ji babu daɗi. Shi ne karo na farko a rayuwarsa da ya soma tausayinta.
Kai ba ma ita ba, duk wata ɗiya mace bai taɓa tausayinta ba sai a kan Afiya. Shi ma a yau ganin zai ɓata masa lokaci ya sa Bilal ya tashi ya ture shi, fuskarsa a matuƙar harzuƙe ya shiga duba Afiya. Aiman ya koma gefe zaune yana kallon su. A rayuwarsa bai san nadama ba, illa kawai ya tsinci kansa a rashin kyautatawarsa akan abin da ya yi mata. Da sauri ya sami ya bar ta ya koma ƙanwarsa amanarta. Sai ya ce, ba ƙanwarka ba, ɗiyarka ce, kai ka tsugunna ka haife ta. Banza mugu kawai. Kalaman Bilal sun soma harzuƙa shi, bai bi ta kansa ba ya tsugunna ya ɗauki Afiya ya nufi ɗakinta da ita. Bilal ne biye da shi a harzuƙe. Aiman ya soma taɓa jikinta ya yi sanyi gabaki ɗaya, duk sai ya ji babu daɗi. Shi ne karo na farko a rayuwarsa da ya soma tausayinta. Kai ba ma ita ba, ba macen da ya taɓa tausayi sai Afiya. Shi ma yau ganin zai ɓata masa lokaci ya sa Bilal ya tashi ya ture shi fuska a murtuƙe ya shiga duba Afiya. Aiman ya so ya koma gefe ya zauna yana kallon su. A rayuwarsa bai san nadama ba, illa kawai ya tsinci kansa da rashin kyautatawarsa akan abin da ya yi mata. Da ya sani da ya bar ta, ko ba komai ƙanwarsa ce, amanarta aka ba shi. Kuma ya tabbata Aliyu ba zai taɓa yi wa Rumaisa haka ba. A cikin tunaninsa ya jiyo muryarta tana faɗin, "Yaya Bilal." Yaya Bilal ya ce, "Sannu Afiya." Ta ce, Yaya Sanyana fa?" Ya ce, "Tana lafiya, na ba ta magani ta samu sauƙi, tana can tana bacci." Idanu ta lumshe ta buɗe ta ce, "Yaya Bilal, ka kai ni, ka taimaka ka kai ni gida wajen ummana ko ummina. Ko ummina, ba zan iya zama a nan ba." Maganar ta ɗan sosa Aiman, sai dai bai nuna ba, illa ɗauke kansa da ya yi daga kallon su. Bilal ya ce, "Gida kike son zuwa Afiya?" Ta gyaɗa kanta. Da sauri ya ce, "Saura 4 months a yi holiday, ki yi haƙuri kin ji?" Ta rintsa idanunta tana hawaye, ta ce, "Ina son shiga toilet. Ba zan iya tashi ba, Yaya Bilal. Ƙafafuna ciwo suke." Ya rintsa idanunsa ya yi cike da takaici kafin ya dubi Aiman fuska a ɗaure ya ce, "Wallahi ba na so na zama silar haɗa ka da iyayenka. Da yau sai na tabbatar na gaya mai martaba duk abin da kake yi wa Afiya, sannan ba zan jure ganinta a haka ba. Shi ya sa zan dakatar da zuwa na gidanka tun da ni ma ubana ya siya min nawa gidan. Afiya amanar ka ce kuma Allah zai tambaye ka." Ya juya ya fice ransa a matuƙar ɓace. "Yaya Bilal, don Allah kar ka tafi. Ka je da ni." Ya tsaya cak yana kallonta, idanunta tab da hawaye ta ce, "Please ka kai ni gida." Ba tare da ya yi magana ba ya fice da sauri ya bar gidan. Yarima na zaune yana sauraron su, bai san me yasa yake jin haushin yadda Afiya ke nuna damuwarta akan Bilal ba. Take nuna ta fi son zama da Bilal a kansa. Ai kuwa nan take zuciyarsa ta ba shi amsa da cewa saboda ya fi ba ta kulawa, yana ɗebe mata kewa. A sanyaye yake kallonta, fuskarsa ba nadama, sai dai ya rasa da wace kalma zai soma yi mata magana. Ya tashi ya ɗauke ta a karo na biyu ya nufi toilet da ita. A toilet ta gagara tsayuwa, ƙafafunta sai rawa suke yi. Sai ƙanƙame shi take Ya dube ta idanunta a runtse sai faman hawaye take, ya ce, "Afiya, buɗe idonki." Ta soma kallonsa ya ce, "Kin fiye raki da yawa, dama ga shagwaɓa da kike yi da ke jikinki tun kina ƙarama. Amma baya ga haka tsallen kwaɗo ba wani abu ba ne mai wahala. Ba wani abu ba ne mai wahala in kin duba ma exercise ne. Exercise ne na saki." Dubansa take yi cikin mamaki da haushin maganarsa, duk da cewa wannan ne karo na farko da ya soma yi mata magana cikin sanyin rai ba da ɗaurar fuska ba. Ganin ta tsaya da ƙafafunta ya sa ya fita daga toilet ɗin. Kusan minti 10 kafin ta fito dafe tana tafe tana ɗingishi. Da ƙyar ta iya zama kan gado tana kallonsa ta ce, "Yaya, don Allah ka maida ni gida wajen ummana." Sai ga hawaye shar. Jikinsa ne ya yi sanyi ya ce, "Me yasa kike son zuwa gida? Shin ba karatu kika zo yi ba?" Sai ta yi shiru tana hawaye ya ce, "Ki yi magana ina jin. In na ji dalilin naki mai ƙarfi ne zan kai ki gida ko da a yau ɗin nan ne idan kina so." Muryar tana rawa ta ce, "Ba na son zama da kai ne." Ya yi murmushi yana faɗin, "A kan wane dalili?" Ta ce, "Kai mugu ne, ba ka ƙaunata, ka tsane ni." Murmushi ya yi a karo na biyu yana kallonta kafin ya maida kallonsa gare ta ya ce, Ban da mugunta Afiya, ke ce kika so mu kira na mugu kuma ke ce ke min wannan kallon. Ban taɓa gaya miki cewa ke ce mace ta farko da na soma musayar yawu da ita ba har na tsawon rayuwata, kuma ban taɓa tsayawa da wata na yi game da ita ba. Cause ba wata bace da ke magana na gabana. Saboda ba wata mace da ke gabana. Ni ban taɓa shiga damuwa ba, ban san menene damuwa ba sai da na haɗu da ke Afiya. Ban san yadda zan tsaya da mace in yi tsayin minti 5 da ita ba sai a kanki. Dalilin da ya sa na biye miki cause na ga ke ma kina taƙama da mulki, shi ya sa nake nuna miki ni ma tawa sarautar. Sannan ina so ki ajiye duk wani mulki da kike taƙama da shi, ki bi nawa, ina ji shi ne kaɗai zai sa mu daidaita da ke. Dan ma kina ƙanwata ya sa nake gaya miki duk wannan. Tabbas da wata bare ce ko kallo bata ishe ni ba. Sannan duk abin da zai faru laifinki ne. Duk abin da ya faru laifinki ne. Da kika so nuna min gadara da mulki, ni kuma na nuna miki ƙarfin sarautata. Kin ga bisa rashin sanin mu mulki da sarauta duk namu ne. Kowa na da iko a kansu. Tun bayan aurenmu kin kawar da duk wata izza da kike da tun bayan aurenmu kin kawar da duk wata izza da taƙama da ke da ita. Kin sadaukar da kin bi mulki da rashin kunyar da kike min, kuma na yi matuƙar mamaki. Kuma na yi matuƙar mamaki kasancewarki mai sanyin hali duk da na ga ƙarantar shekarunki. Shi ya sa ni ma kika ga na ajiye nawa sarautar gefe kamar yadda kika ajiye naki mulkin a gefe. Shi ya sa na ɗauke kaina daga gare ki, na daina kula ki. Ba don komai ba sai don ba na son girmana ya faɗi. Sai ma na yi da na sanin nuna miki ƙasaitata a kan sai ma na yi mamaki sai ma na yi da na sanin nuna ƙasaitata a kan ƙanwata, cause ban san ke ƙanwata ba ce, duk da ba haka na so game ɗin ya tsaya ba. Ni na so a ce ya ci gaba. Ki daina cewa na tsane ki. Ban tsane ki ba cause you are my sister. A matsayi ɗaya kike da Rumaisa a zuciyata. Bayan shi ban san yadda zan so mace ba. Ban taɓa so ba, amma ban sani ba ko ke kin taɓa.
Ya faɗa idanunsa a kanta. Ta yi shiru haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Ya taɓa bakinsa haɗe da ɗaga kafaɗunsa kafin ya tashi ya fice daga ɗakin. Ta mai da kallonta jikin filo ta kwanta haɗe da lumshe idanunta. Tun daga ranar ya sassauta zuciyarsa a kanta, ya soma kula ta. Suna fita tare su dawo tare. Yana zama ya yi mata lesson a gida kamar yadda Bilal ke yi mata. Sai dai fuskar nan tasa a murtuke. Wannan 'yar shaƙuwar da suka yi, soyayya mai tsanani ta fisgi Afiya a kansa. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku yi comment na ra'ayoyinku, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku taya mu sharing na group group. Ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode. Haka kuma na gode da kasancewar ku cikin tashar Arewa Prince TV.